Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a nan sashen Hausa na Murya Amurka. Yau muna tare da wato Hajiya Dr. Zainab Bagudu, wadda ita ce uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, waɗanda suka zo nan Amurka domin gudanar da wasu ayyuka. Hajiya Dr., zan ci barka da zuwa wannan zaure.
Assalamu alaikum, na gode.
Ɗaya daga cikin abubuwan da wato aka ce kuka zo yi a nan Amurka ya shafi batun abin nan da kike gudanarwa, aikin da kike gudanarwa na kula da lafiyar uwaye mata da mata ma gaba ɗayansu da kuma har ma da ƙananan yara. Ko za ki mana bayanin wasu abubuwa ne suka shafi wannan aiki naku da kuka zo yana Amurka?
Jama'a barkanku. Kamar yadda ka faɗa, mun zo ne tare da uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha da Muhammadu Buhari. Na cikin tawaganta da muka zo nan ƙasar America a kan wasu abubuwa, kuma lalle hakika cikin ayyukan da muka yi ya shafi lafiyan mata da yara. Na farko, mun haɗu da wasu masu ƙungiya na nan ƙasan, watan United States Institute of Peace, waɗanda su ne a gaba wajen neman zama lafiya a duniya. Sannan wannan ƙungiyar ita ce mun zauna tare da su, an tattauna. Ita uwar gidan shugaban ƙasa ta tattauna akan samun zama lafiya a ƙasarmu Najeriya. Kamar yadda duk muka sani, a Najeriya mun samu matsala game da tsaro, game da tashin hankali a wajajen Borno da Yobe wanda Boko Haram ta kawo. Wannan ya kasance mata da yawa ba su iya zuwa asibiti, asibitoci da yawa sun lalace, an ɓata su, an bindige su, an ƙona su, babu asibitin da matan nan za su je. Sannan masu ma'aikatan asibitocin ma babu su, mutane na tsoron zuwa nan. Sai ya kasance mata da ake rasawa a wancan ɓangaren da yara masu mutuwa wajen haihuwa da abubuwan da ya shafi ciki ya ƙaru. Haka kuma waɗanda ma suka dawo.
Wato irin tallafin da kuke nema daga ita cibiyar wanzar da zaman lafiya ta Amurka ya shafi batun ceto rayuka da kuma lafiyar mata waɗanda wannan rikici ya ritsa da su?
Eh, saboda da aka zauna da wannan ƙungiyar, sun kira gidauniya daga daban-daban masu kula da lafiyar mata da yara na duniya da sauransu, USAID, duk masu ba da taimako ga ƙasashe irin namu wayanda ba su da ƙarfi isasshe. Duk sun an zauna da su, an yi magana da su bisa ga yadda ya kamata su taimaka. Akwai wasu masu aika abinci, wa ba abinci ba, wani magani ne da aka yi kamar abinci wanda musamman ake ba yara wayanda
Wato kamar yara waɗanda suka tagayyara.
Eh, su to shine an yi magana da su suma akan yadda za mu fara yin wannan maganin a Najeriya, saboda ƙasar Nijar suna yi. Ita Her Excellency Hajiya Aisha ta nuna damuwanta da cewa har yanzu a Najeriya sai mun saya, sai a koda gudunmuwa ake bamu, muna ba da ɗan namu gudunmuwa a ciki. Jihar Kebbi tana kashe wajen miliyan 100, naira miliyan 100 akan wannan abincin.
Wato irin wannan abincin gaggawa.
Da ke gina jikin yara da ke da matsala. To duk dai ire-iren abubuwan nan duk su ne muka yi magana. Saboda haka wannan zuwan yana da mahimmanci. Sannan kuma an yi magana da masu ilimi a watan George Mason University, wata jami'a ce wanda su musamman akan maganan mata da yara aka yi, lafiyan mata da yara aka haɗu da su. An fara duba yadda za a iya a kawo malamai daga nan su je can su ko ɗan karantar da namu, ko kuma daga can namu su zo nan su zauna su yi ɗan samu ƙaruwa. Ba wai a'a yanzu daga komawa ba za a zo da su ba. Wannan zuwan mu ya na farko ne.
Kamar wato kun zo kun yi shimfiɗa ne.
An yi shimfiɗa ne da ke. In an koma sannan za a samu waɗanda za su zo su zauna su tattauna daidai yadda za a yi abin, yadda za a tsaya a yi a rubuta dai a takarda, a yi MOU yadda kowa zai gane, sannan a fara tafiya a haka. Makarantar nan ta gwamnati ce, kuɗi ake biya. So in za su taimaka mana, dole sai wannan Kuɗin da za a yi amfani da shi na koya ma namu malaman ya fito daga wani wuri.
Na koyarwa.
Sai an shirya, an tabbatar da an bi ƙa'ida yadda ya kamata. To duk su ne abubuwan da muka yi ta yi.
A ɗaya daga cikin abubuwan da kika sa wa muhimmanci shine batun nan na lafiyan yara a nan jihar Kebbi. Akwai ayyuka da dama da kika kaddamar. Ko za ki mana bayanin waɗannan ayyuka da kuma dalilin da ya sa kika kaddamar da su?
Na fara daga dalilin jihar Kebbi, in ce dai gaba ɗaya jihohin Arewa guda 11 suna da yara da yawa, su ne mafi yawa, nan ake samun mafi yawan yara waɗanda ba su da isasshen lafiya da nakasassu haka.
arewacin Najeriya
Saboda haka kuma ya kamata dai mu ma mu tashi tsaye mu taimaka ma waɗannan yaran. Matsalar Boko Haram ya ƙara wannan, ana rasa kamar yara 200, 200,000 a shekara ta kawai dai saboda rashin cin abinci. Amma wannan shekaran ana gani kamar yaran da za su mutu za su kai kamar rabin miliyan.
Yaya batun kamar a ce irin allura na rigakafi da ake ma yara, ganin cewa kamar waɗannan jihohi da kike magana a kai, wato nan aka fi samun yara da ke mutuwa kafin su kai shekaru 5 da haihuwa?
Eh, batun rigakafi kamar ya, shi ma duk yana cikin matsalolin da ake da shi. Mutane saboda rashin ilimi da rashin fahimta ba su son yin rigakafi. Sannan kuma akwai rashin rigakafin kanta. Baya zuwa kankara duk inda ya kamata ya je, can cikin ƙauyuka. In ka zo asibiti a birni, eh, za a samu rigakafin da ya kamata a samu. Amma in ka je can cikin kankara ba lalle ne ba a samu. Matsalar tsaro shi ma yana hana ma'aikatan asibiti su je can inda ya kamata, can kankara a ba yara, a ma yara rigakafi. To duk wayannan abubuwan yana ƙara masu laulayi, yana ƙara sa ƙwayoyin cuta na shiga cikinsu, yana ƙara masu rashin lafiya, yana ƙara sa yara na mutuwa. Muna ayyuka da dama a jihar Kebbi game da wannan. Yanzu haka wannan satin ita ce satin da ƙungiyar kula da lafiya na duniya ga baki ɗaya, WHO, ta kafe akan lurar da mata da kowa ma akan mahimmancin shayarwa. Da dama yanzu mata ba sa shayar da 'ya'yansu saboda ko aiki ko kuma dai ruwan bai zo ba, sai kawai a bari akwai madara, ko kuma dai rashin sani mahimmanci.
‘Ya'yansu.
Wasu suna gani kamar madaran nan ta gwangwani ita ce tafi ɗan amfani, sai su ta ba sa yi. Wannan ƙungiyar tana son kowane ƙasa ya zamana ana samun kashi kusan kashi 40 dai, 38, ya zamana mata kashi 38 cikin 100 suna shayar da yara.
Yaransu.
A Najeriya kashi 17 ne kawai ke yi a cikin 100. In ka ɗauko mata 100, 17 ne za su ka iske suna shayar da yara.
Yaransu.
Ƙasashen to wannan kun bai yi ba. Ana son ma a samu fiye da 50, amma mu namu ko wanda ake so gashi kuma mu ne masu matsalan. Abin da ya sa ake ba da mahimmanci akan shayarwa saboda ita ce farkon rigakafin da yaro ke samu. Yana gina jiki, baya yana da tsafta, ba sai an tafasa ba, ba sai yaro ya sha ruwan madara da ƙwayoyin cuta a ciki ba. Kuma yana da arha, ba sai ka je ka siya ba, kyauta ce, yana nan a jikin uwa. To duk dai kuma yana sa ƙarfin gina jiki tun farko, amma dai sai aka samu matsala. To muna lurarwa, mun yanzu haka wannan satin da ya wuce kamin mu zo, an yi wannan taron, aka lurar da mata akan mahimmancin, aka nuna masu bambancin su shayar da yaransu da kuma wayanda ba su yi ba. Sannan kuma ana yin abubuwa kamar a koya masu yadda za su yi abinci, abincinmu ba tare da an je an siyi wayannan duk dai na gwangwani na packet wanda ba su da amfani, ba su amfana ga yaro yadda ya kamata. Sannan kuma ana yin dai muna zagayawa Ina ganin yara a asibiti a nan jihar Kebbi. Sannan muna lurar da mata namu iyaka mu lurar da su kuma dai duk yadda
Kamar su kansu mata ɗin fa, akwai akan kamar da yadda abin da ke faruwa da yara, su ma mata a wannan yanki namu na arewacin Najeriya sun fi fama da samun matsala, musamman wajen haihuwa ko mutuwar a mace lokacin haihuwa ko mutuwar jaririn da sauransu. Akwai abin da kuke kan wannan?
To, duk shi ne shi yasa ake son mata su riƙa zuwa asibiti awo. Idan ba mace tana zuwa asibiti awo, in akwai matsala za a gane da wuri. Ko da babu matsala, ana iya a in wani ya zo ga haihuwa, ana iya a tare shi. Mafi yawa sai ka ji sun ce ba kuɗi ko kuma mai gida baya nan, bai ba da umarnin shi ba. Kakanninsu, uwarsu a gida ta haihu, ba sai ta je asibiti ba. Kuma akwai al'ada, akwai addini, wasu mazajen ba sa son matansu su je asibiti, ya zama na namiji ne zai duba su, ko likita ne ko nas ne. Akwai dai al'ada wanda babu daɗi dai. Shi yasa har ila yau in ana maganan lafiya, au na mata au na yara, dole mu ɗan koma ma neman ilimi. Idan muka sa matanmu a makaranta, ya za a yi ka hana matarka zuwa asibiti saboda namiji ne ke kula da shi, bancin ka hana 'yarka mace karatu? Idan mata ba su yi karatu ba, ta ya za a yi su zama likitoci da nurses? So shi yasa duk dai irin abubuwan da ake yi kenan a lurar da su. Idan kuma muka je a matsayina na uwar jiha, akwai uwaye matan kantomomi, duk muna zuwa tare da su. Ana mata sukan saurare mu fiye da yadda in dai wani da ya je da ba bai da wannan, Allah bai bashi wannan matsayin ba, sai ya je ya yi magana, sai kawai su shiritar da maganan su je. Amma in muka je da duk matan kantoma da kansiloli mata haka, matan gwamna, Allah ya sa ma akwai sadda muka yi sa'a a jihar Kebbi, matan shugaban ƙasa gabaki ɗaya ta zo ta mana wannan satin da ake yi na kula da mata da yara a jihan. Ta zo ta buɗe satin, aka samu taro sosai babba. To ai mutane in sun ga a'a, wannan matan ta ba wannan abin muhimmanci, sai ta yiwu akwai amfani a cikin maganan da ake. Kuma a hankali muna ganin bambancin. Sun san kuma in an je, mafi yawan lokuta rashin kuɗi ne na sayan kayan asibiti. Ba wani abu ake ce a saya ba, ai ɗan kaɗa, ɗan reza, ɗan mai, sabulu da za a goge jariri da shi, duk da irin abubuwan nan su ne. Akwai jakan da ake yi, to mukan ba da jakan nan kyauta. Ƙungiyoyi da dama na cikin Najeriya daga ƙasashen waje kuma sukan ba da tallafin wannan jakan, amma sai ka iske an je an sa su a store ba a fitar da su ba. To mu mukan je mu fito da su, mu ce lalle a kawo, a zo a ba mu, ba a raba mata. To sun san in sun je za su samu irin wannan taimakon, sukan zo.
To a ranke daɗe, muna da tambayoyi da yawa, amma lokaci ne na ga ya kure, kamar ana ɗaga mana hannu cewa lokaci ya kure. Amma dai insha Allah da abin da za mu ci gaba da wannan magana ko da ta waya ne, irin wannan faɗakarwa na game da mata da yara ƙanana.
To insha Allah, Eh, ku kuma aikin da kuke yi, Allah ya ba ku lada, Allah ya ba ku sa'a. Mutane da yawa suna sauraron shirin ku kuma suna samun ƙaruwa, musamman a ƙasan na Najeriya.
Mun gode ƙwarai.
Allah ya ba da sa'a.
Mun gode ƙwarai. Madalla. Masu sauraro, Hajiya Dr. Zainab Bagudu kenan, a uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, wato First Lady ta jihar Kebbi, a nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Ibrahim Alfa Ahmed ne ke cewar a huta lafiya.